يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu bibiyan mu da saurare da kallon mu a wannan gidan TV na Alwisal Hausa, a shirinmu na Muraya Sunna, nake muna sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun yi tsokaci akan wasu sunnoni masu muhimmanci a sashe wato na Juma'a da kuma azumi. Yau za mu tattauna a wasu sunnoni da wato muka ƙauracewa a fage na aikin hajji da umra, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, sahabbai sun yi. Ya kai ɗan uwa wanda kake da niyyar zuwa aikin hajji ko kuma aikin umra, ka tuna cewa galibi kakan zo ne daga wuri mai nisa, ka biya kuɗinka, ka ba da wato iya ƙarfinka da abin da za ka iyawa, ka baro iyalinka, ka baro kasuwancinka, ka baro aikinka, domin ka zo ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan bauta. Farko, lura sauwa da kuma jawo hankali akan abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Farko, ka zo kana mai tsarkake niyya cewa ka zo ne domin ka ɗauke wannan farali da nauyi, ko kuma wannan nafila idan hajjin nafila za ka yi ko umran nafila, wanda za ka yi shi don Allah subhanahu wa ta'ala kawai. Ba dan a ce ka zo ba, ba dan a ce kawai wane ya tafi hajji ya dawo ba, ko ya taɓa kai ziyara Maka, ko ya taɓa barin ƙasar shi ya tafi ya dawo. A'a, za ka yi ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Kana mai jin cewa Allah ya wajabta maka wannan ibada wadda ta kuɗi ce da jiki gaba ɗaya. Ibada ce wadda ta haɗa aiki na jiki kuma ta haɗa aiki na kuɗi, domin za ka ciyar, za ka fitar da kuɗinka domin ka biya kuɗin jirgi, ka biya kuɗin biza, ka biya kuɗin wato zama gidajen da za ka zo lokacin da za ka duk za ka biya wa'annan abubuwa don kawai ka zo ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kalli wannan maƙudan kuɗi da ka fitar. To idan ya kasance ba don Allah ka yi ba, an yi hasara, domin kuɗin sun tafi ba dawa za su yi ba, kuma babu lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, yin ƙoƙarin ka bi, ka yi ƙoƙari ka yi aikin nan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ɗan uwa, ba za ka ji nauyin tattara kuɗi ba, ka tara kuɗi daga nan daga nan har ka biya haji, amma za ka ji nauyin bibiyan malamai da sa littafi domin ka san aikin nan tiryan tiryan, ko da zai kama ka haddace shi gaba ɗaya ne, ka haddace domin komai ka yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Dama tun lokacin da ka biya aikin haji, ka ji ka san akwai wahala, akwai tafiya, akwai zuwa wuri kaza, akwai barin iyali, akwai kwanaki. Me kake wa gaggawa ya kai Alhaji ko mai umra cewa kai sauri ka gama, ko da kuwa abun nan bai yi daidai ba, ko da baka dace da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Wasu daga cikin alhazai suna tafka kurakurai masu yawa, masu ɗimbin yawa, suna saɓawa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci sukan yi haramun, wani lokaci har su jawo wata fidiya ko yanka, zubar da jini ya jawo, su jawo wa kansu saboda gaggawa da rashin sani, wanda ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun samu wannan ilimin tun kafin su zo. Don haka aikin hajji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi wato ƙarara, kuma sahabbai sun ruwaito sun ga yadda ya yi komai, ba abin da ya ɓoye na hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ce khudhu anni manasikakum, ku riƙi ayyukanku na hajji daga gare ni. Wato ya ƙara tabbatarwa ba daga wani za ka je ka karɓo ba, ba wani za ka yi koyi da shi ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun nan ba rikici a cikin shi, komai yana nan ɗaya bayan ɗaya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Balle ka ce kai za ka bi wannan ko za ka bi na wannan malami, a'a, abu ɗaya ne aikin hajji.
Kowa ya san yadda ake yin shi tun lokacin da ka zo hajji har lokacin da za a je Mina, har a Arafa, har lokacin da za a zo Muzdalifa, a zo Mina, har lokacin da za a gama ayyukan hajji gaba ɗaya, dukkan su sanannu ne. To don haka a wannan gaba akwai sunnoni da ya kamata a ce mutum wato ya kiyaye. Farko, sunna ta farko da mutane suka barta shine bayan mutum ya yi ɗawafi, kafin ya tafi ya yi sa'ayi, wato tsakanin Safa da Marwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sha ruwan Zamzam, wato mutum ya je ya sha ruwan Zamzam. Alhamdulillah, yanzu ruwan Zamzam ga sunan a ko ina ka juya a cikin masallaci na harami za ka sha ruwan Zamzam. Bayan ka yi, kafin ka je ka yi sa'ayi, ka zo ka sha ruwan Zamzam. Wannan sunna ce wadda da yawa ba sa kula da ita, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba, bai nurarsa akan ta ba, sai don falalanta da kuma muhimmancinta da cewa yana cikin sunnoni na wannan ibada. Haka idan mutum ya gama shan ruwan Zamzam, an so ya ƙara komawa wajen Hajarul Aswad domin ya sumbace shi idan ya samu dama. Wannan ita ma sunna ce wadda da yawa mutane wato ba sa yin ta saboda rashin sani ko kuma saboda gaugawa, rashin tsayawa yin abubuwa wato waɗanda suka dace. Akwai wani wuri Multazam, wato wajen daga saman ƙofan Ka'aba, wanda za ku ga mutane sukan tsaya nan su yi addu'a su riƙe shi. Sahabbai sun kasance sukan ɗora fuskokinsu da ƙirjinsu da hannayensu a wurin su roƙi Allah subhanahu ta'ala buƙatunsu. Wuri ne wanda ake tsammanin cewa idan mutum ya yi addu'a Allah subhanahu ta'ala yana karɓa. Sahabbai ba su gushe suna yin wannan aikin ba, su Ibn Abbas da sauransu, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ita ma wannan sunna ce wadda ya kamata mutane su kula da ita. Haka yana daga cikin sunnoni waɗanda ake buƙata ga kowa, sawa'un wanda yake wajen aikin haji da wanda bai aikin haji, shine yin kabarbari a kwanaki 10 na Zulhijja. Daga lokacin da aka ce Zulhijja ya shiga, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ba wasu ayyuka da ake so Allah subhanahu ta'ala yake so irin wato ayyuka da za a yi na ibada a wannan lokaci, wato kwanaki 10 na Zulhijja. Daga cikin abubuwan da ake so shine yin kabarbari. Ko ina gari ya ɗime a ji ana kabara, ana girmama Allah subhanahu ta'ala, saboda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani: liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. An rawaito daga Ibn Abbas, kamar yadda Imam Bukhari zo da wannan hadisin mu'allaqan, cewa ya ce al-ayyamul ma'lumat su ne ayyamul ashr, kwana 10 na Dhulhijja na farko. Kuma haka aka rawaito daga Abi Musa al-Ash'ari da sauran malamai na sahabbai da tabi'ai cewa a ayyamul ashr su ake nufi. Don haka kabarbari shi yasa aka rawaito cewa daga Abi Huraira da Ibn Umar sun kasance suna fita wato a cikin wannan ranakun suna yin kabarbari domin mutane su tunatar da mutane su masu dinga kabarbari a cikin kasuwanni, a cikin ina ake, a dinga ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, kabbir Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko kuma duk wasu kalmomi na kabarbari da girmama Allah subhanahu wa ta'ala suna iya shiga a cikin wannan. Haka yana daga cikin sunnoni wa'inda aka bari shine wato yawaita tsayuwa ko kuma kafin nan wato addu'a a Mash'aril Haram a Muzdalifa bayan sallah asuba. Mutum ya yi ƙoƙari sai bayan sallah asuba sannan ya bar Muzdalifa. Bayan sallah asuban kuma ya tsaya ya yi addu'a a wannan wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya addu'a har sai da haske ya fara yi kafin rana ta fito, sannan ya gangaro ya baro Muzdalifa. Da haka lalle Alhaji mai wato wanda zai aikin haji ya tabbatar da cewa ya tsaya a wannan wurin, ya tsaya ya yi addu'a, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatun shi. Kamar yadda akan yi kurakurai wani lokaci ga Alhaji kafin rana ta faɗi mutum ya baro Arafa saboda gaugawa, to wannan shi ma bai dace ba. Ya kamata a ce tabbatar da cewa sai rana ta yi gurubi sannan zai baro mawqifin Arafa. Sannan idan ya zo Muzdalifa da aka kwana, ya tabbatar da cewa ya yi wannan addu'a kafin ya gangara wato ya wuce zuwa wajen wato jifa. Idan aka zo wajen jifa, yana daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jifa yakan tsayaye addu'a, ya tsawaita addu'a a wannan wurin. Da yawan mutane, da yawan alhazai ba su cika tsayawa su yi addu'a ba. Wannan kuma yana daga cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wuraren da ake ganin cewa za a iya karɓa addu'a gare ka Alhaji wanda ka baro garinku, ka baro ƙasarku, ka biya kuɗi domin ka zo ka sauke wannan farali, yi ƙoƙari ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da ya aikata na wajibai da na sunnoni, kada ka bar komai, ka tabbatar da duka ka yi su domin ka samu cikakkiyar lada da hajji kuma ingantacce. Wannan su ne wasu daga ciki wato abubuwa waɗanda za mu faɗa a aikin hajji, waɗanda sunnoni ne mutane sun iya manta da su. Amma ina ƙara nusarwa, ina ƙara tunatarwa ga Alhaji cewa ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa kafin ya zo aikin hajjin nan yana daga cikakken bayani da ilimi yadda ake aikin hajji. Kada ka je ka biya kuɗin kujera, ka je ka zaman ka yi zaman ka a gida ba tare da ka tafi ba. Kuma da yawa wasu wurare akan yi wato tarukan ƙara wa juna ilimi, ana koyar da alhazai, ana musu bita yadda za su yi aikin hajjin nan. Da yawa mutane ba sa son su tafi, suna ƙaurace wannan, suna ganin kamar aikin banza ne, ba sai sun tafi ba. Yana da muhimmanci ka je wannan wurin domin ka mori kuɗin ka, zan ka samu lada cikakkiya akan wannan aikin hajji da ka yi. Sannan idan wani abu ya shige maka ko kamanta baka sani ba, lokacin da ka shigo kada ka yadda ka yi wani aiki sai ka tambayi cewa ya ake yin shi. Duk lokacin da ka ji an ce za a tafi wani mansak, za a tafi da wata daga cikin ibada daga cikin ibadu na aikin hajji, to ka tsaya wannan aikin da za mu tunkara, za mu tafi Mina, ya za a yi, me ake yi tun daga farko zuwa. Alhamdulillah akwai malamai ga sunan birjit waɗanda suke lurar da mutane, duk ka tambaye su za su faɗa maka. Haka idan ka je Arafa, me za a yi Arafa? An zo Muzdalifa, me ake yi a Muzdalifa? A faɗa maka tun daga farko. An zo wajen jifa, me ake yi? An zo wajen yanka, me ake yi? Dukan shi ka yi ƙoƙari ka sani ɗaya bayan ɗaya, saboda me? Saboda ka tabbatar da kayi aikin haji yanda wato Allah subhanahu ta'ala ya yi umarni, yanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da sahabban shi, ba tare da ka rage wani abu ba ko kuma ka saba ma wata ka'ida ko wani rukuni wanda aka ce shi rukuni ne na haji ko kuma wajibi ne daga cikin wajibin haji. Haka jawo hankali da zan yi ga alhazai shi ma a wannan ko masu yin umra shine mutum ya kawo tsoron Allah subhanahu ta'ala. Kada mutum ya zo ibada a dinga siffanta mu da cewa ba mu da haƙuri, ba mu da wato tausayi, ko da yaushe ƙoƙarin takurawa bayan Allah da matsawa, mu sai mun yi abin da muke so a wajen aikin hajjin nan ko a umra. Ko da ko za mu cutar da wani, ko da za mu daki wani, ko da za mu karya wani, muna ganin shi ne abin da za mu yi, muna tafiya da ƙarfi. Wannan ba shi ne tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ko da yaushe manzon Allah sallallahu yana son nutsuwa a cikin al'amura, yana son tausasawa a cikin al'amura. Don haka ka tafi, ladar da kake nema Allah subhanahu ta'ala zai baka. Idan baka samu yin wani abu ba, ko kaiwa ga Hajarul Aswad, ko kuma sumbatan shi, ko kuma zuwa wajen Multazam, ko wani abu, in baka samu yin shi ba saboda cincirin don jama'a, kada ka ce sai ka je ka cutar da wani. Ka tuna kana neman lada ne wajen Allah subhanahu ta'ala. Haƙƙin wani idan ka cutar da shi, Allah subhanahu ta'ala ba zai yafe maka ba. To kana zuwa wajen lada kuma ka cutar da wani, ka jawo kanka. Da haka ka yi ƙoƙari ka yi ibada wadda take gamsasshiya, karɓaɓɓiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, domin ka samu lada ingantacciya cikakkiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya kasance ka mori kuɗin da ka biya wajen zuwa wannan aiki na hajji. Daga cikin sunnoni waɗanda suke ya kamata mu yi lurarwa da su a sassa da dama, akwai wato sunnoni a cikin addu'a. Addu'a a gaba ɗaya. Amma saboda ƙurewar lokaci, a shiri na gaba za mu keɓance wa addu'a da sunnoni da ya kamata a bi da ladubba wajen addu'a wanda mutane sun ƙaurace ma wa'annan ladubba. Za mu yi bayani a kansu, la'alla mu samu dacewa wajen Allah subhanahu ta'ala. A nan nake ganin za mu dakata saboda lokaci ya yi. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu hanya mu daidaiciya, ya shiryar da mu, ya sa mu kasance cikin tafarkin wato manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.